Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Laraba. Muna 20 ga watan Jumada Sani, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 3 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa ma'aikatar ministan noma da kiwo tare da ban hannun asusun MCC na ƙasar Amurka sun shirya wani taro na wuni ɗaya. Taron da ya haɗa wato masu ruwa da tsaki akan sha'anin noma da kiwo. An tattauna ne akan mahimman batutuwa da suka shahi shirye-shiryen da gwamnati ke yi na ganin cewa an saka 'yan kasuwa a cikin tsarin shigo da takin zamani daga ƙasashen waje. Abokin aikinmu Baro Arzika ya halarci gurin taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Wannan taron, wanda daraktan fadar ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya jagoranta, ya haɗa dukkan masu ruwa da tsaki a harkar noma, musamman ma akan zancen shigo da taki daga ƙasashen waje da sayar ma manoma da shi. Sun tattauna ne tsawon yini ɗaya akan inda aka kwana dangane da shirye-shiryen da gwamnati ke yi na yin sassauci ta ba 'yan kasuwa dama shigowa a cikin tsarin. A shekara ta 2017 ne gwamnatin ta fara tunanin aiwatar da wasu 'yan sauye-sauye a cikin tsarin sayar da takin zamani da nufin kawo gyara ga 'yan matsalolin da ke hana ruwa gudu. Dr. Yahaya Garba shine babban daraktan ma'aikatar kula da ayyukan noma ta ƙasa baki ɗaya, bugu da ƙari shugaban kwamitin da ke kula da wannan sabon tsarin.
Komi yana son tsari, yana son gyara. Lokacin nan taki aka kawo shi, 'yan gwamnati ya siye shi, talakawa yake sai dama da rahusa. Amma an san abin da ake yi. Wani bi talakawan nan ba su ganin takin nan. Takin nan sai wasu su saye shi don kuma su komo su rabki talakawa, su dora musu wannan tsanani da yawa. Amma yau in aka tsara 'yan kasuwa, aka tsara 'yan kasuwa suna kawo takin nan da yawa cikin ƙasa, kenan zai yi zama ya yi rangwame. Kuma da hannun idanun gwamnati suna gani, su ga takin na aska mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne. Duk an aza komi da komi wanda ya kamata, wanda bai kamata a kawo taki wanda bai da kyau ba a cikin ƙasar Nijar. Nan wanga tasiri, wanga taro da muke yi, so muke kamar tahiyan nan da sauya yanayin tahiya da taki, kasuwancin taki da aka kamar ya kwanta, a gwada mutane abin nan a'a, gwamnati tana nan tana bin abin nan sau da kafa, masu hannu da shuni suna nan suna bin abin nan sau da kafa, manoma da makiyaya. Yau duk wanda ya ce noma ya ce kiwo, paske sai an samu ciyawa, sai an samu sauran noma ya kina aiki, suna da suna bin abin nan sau da kafa.
Ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa gwamnatin fito da wannan sabon tsarin shine neman hanyoyin da za su taimaka a bunƙasa amfanin noma don shawo kan matsalar ƙarancin abinci a cikin ƙasa, wanda kuma hakan ba zai samu ba sai da samar ma manoma da isasshen takin zamani.
Akwai tsari da aka yi kuma wanda su muka tsara su 'yan kasuwa suka gamu suka yi farma wata association da ake cewa ANID, Association des Nigériens Importateurs des Engrais, kamar association ɗin 'yan kasuwa masu kawo taki cikin ƙasar Nijar. Wannan kuma da muka tsara su, muka ce normalement daga bana, ko in ce tun bara ma, tunda yanzu cikin janvier muke, duk wanda bai cikin wannan association kin, bai da agrément, kamar izini na kawo taki kenan, bai iya kawo taki. Kuma in zai ma kawo takin a cikin ƙasar Nijar, sai mun san, sai ya gaya mu takin nan daga ina zai zauwa, wani iri ne, ta wace hanya zai hutawa. Kenan in ya zo mun san ko irin taki ne, mu diba aska abin da ya ce zai kawo shi ne ya kawo, aska takin nan da ya ce zai kawo yana da kyau ko ba da kyau. Haka nan ne muke. Kenan muna da ba da takarda iri uku. Akwai wanda muke ba na 'yan kasuwa wanda ke kawo odar taki daga ƙasashen waje. Akwai wanda ke ɗauka su sa cikin kantunan su, wanda ake cewa abin nan importateur. Akwai wanda suke sa kamar cikin manyan magazin su, grossiste. Akwai kuma wanda ke zuwa kasuwa su aza suna saidawa, kamar détaillant ake cewa, kamar masu dan saidawa, in kana son kilo 2, kilo 3 ka sa cikin gonar sai ka zo ka sayi.
Malam Jibobanya shine shugaban ƙungiyar mazauna karkara ta ƙasa, ya kuma ce hakikan wannan sabuwar tafiya za ta yi tasiri domin su kansu suna ciki tsullum.
Na fari da ya gamshe mu shine cikin wannan Ɗaki kamar Omen ko Koten, wakilai takwas gare mu yanzu. Jiha duka yana da wakili guda, a nan Yamai muna da wakili guda, kenan tara. Haka nan ne Koten, jiha duka yana da wakili guda, sannan a nan Yamai muna da wakili guda. A fannin Omen, ni plateforme ni ne a wakili mazamnan karkara. A fannin Koten, Chambre d'agriculture shine a wakili manoma. Kenan in wani abu bai tafi ba, kenan da laihinmu, tunda mu muna ciki. Daya kenan. Na biyu, taro duka da ake yi, taron nan tare da mu ake yi na ana yi shi. Duk hanya da aka ɗauka tare da mu aka ɗauka. Ko farashi taki cikin kasuwa ne muna ji, ko cikin radio ne muna ji, yau an sa farashi taki, mu ne abin ya shafa. Kenan in ana kawo farashi, ya kamata a kire mu zo mu zamna. Gwamnati yana zamne, masu sai da su sai mu tattauna.
Wakiliyar asusun MCC na ƙasar Amurka da ke zaune a nan Nijar, a cikin wani ɗan takaitaccen jawabi da ta yi a wajen wannan taro, ta ce asusun na MCC a shirye yake ya ci gaba da dafa ma gwamnatin Nijar har sai wannan tsarin ya girku ya kama hanya yadda ya kamata.
A jiya da maraice ne wato a ofishin ministan kiwon lafiya aka gudanar da bikin karɓar wani taimakon kayayyaki na yaƙi da cutar coronavirus. Kayayyakin da asusun da yake ba da tallafi akan yaƙi da munanan cututtuka na duniya wato shine ya ba da wannan ɗimbin kayayyakin. Ga dai kaɗan daga cikin rahoton da muka haɗa. Asusun wanda ke kula da tallafa ma ƙasashe masu tasowa wajen yaƙar munanan cututtuka, bugu da ƙari ya ƙara tallafa wa ƙasar Nijar a cikin tsarin yaƙi da cutar coronavirus. Yayin da a yammacin jiya suka mika ɗimbin kayayyaki na tsafta a ofishin ministan kiwon lafiya. Tada daga sabululluka da suka tashi karton sama da 11,000 da dubunnan gel wanda aka haɗa shi da sinadarin kashe ƙwayoyin cuta na alkwal, da dubunnan takunkumai na yadi wanda za a iya wankewa, da kuma tukkuna tare da ruwan wanke hannu su 343. Wannan kinkwa domin tallafawa mutanen karkara da ma na birni domin ba da kariya da daƙile yaduwar cutar coronavirus. Hakan zai ba da dama a wayar da kan mutanen karkara a wajen yaƙi da wannan mummunar cuta ta coronavirus. A cewar magatakarda na ofishin kiwon lahiya Dr. Abasha Ranau, wannan kayayyakin za a taimaka a yaƙi da yaduwar cutar coronavirus a Nijar, kuma za a rarraba su ga waɗanda aka yi domin su. Magatakardan ofishin ministan kiwon lahiya Dr. Abasha Ranau, bayan godiya da yi sunan ministan kiwon lahiya, ya kuma yaba da irin wannan ƙoƙarin na tallafin magunguna da wannan asusun ke kawowa a jamhuriyar Nijar, da suka hada da wato magunguna na cutar babban tari da cutar kanjamau da kuma cutar zazzaɓin cizon sauro. Yanzu kuma sai mu shiga a fagen siyasa, inda jam'iyyun siyasa ke furta wato ra'ayoyinsu na goyon ɗan takarar shugaban ƙasa. A yau da sahe jam'iyyar MNSD Nasara ta shirya wani taron manema labarai wanda ta fitar da sanarwa a ciki, inda ta bayyana wato aƙidarta na mara wa ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad. Kamar yadda za ku ji fassarar sanarwar ta bakin ɗaya daga cikin jigogin wannan jam'iyya ta MNSD Nasara.
Biron koli na MNSD na ƙasa duka gaba ɗaya ya yi na'am da sakamako wanda kotun koli ta dokoki ta ba da, inda ta ce ɗan takarar jam'iyyar tarayya PNDS Tarayya Mohamed Bazoum da ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji Muhammad Usman su ne suka zo na ɗaya da na biyu, kuma su suka samu hanyar hucewa zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa wanda za a yi 21 ga watan Fabrairu. Dangance da wannan zaɓe da an kai, har yau biron koli na ƙasa duka na MNSD Nasara ya kawo safifiyar godiya zuwa ga 'yan jam'iyyar maza da mata da magoyan bayan jam'iyya bisa kan jan ƙoƙarin sun kawo a ranakun waɗannan zaɓuɓɓuka da an kai domin su jefa ma 'yan takarar partinmu duk inda suke ƙuri'a. Bisa kan wannan jam'iyya Biro na jam'iyyar MNSD Nasara na ƙasa duka gaba ɗaya, bayan ya zamna ya yi nazari da tunani mai zurfi, yau 3 ga watan Fabrairu, dangance da dokokin tsarin partinmu, ya ɗauki matakin ne na daidai, ya ce ya yi na'am da program na ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya, domin yana da ma'amala da program namu na tsarin mulki na MNSD Nasara. Kuma ya yi na'am da alkawalin da ɗan takara jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad ya ɗoka, idan Allah ba shi mulki zai bai da hankali wajen tsaro domin ƙasar Nijar ta kwanta lafiya, ta tashi lafiya. Sa'annan kuma zai mai da niyya matuƙa wajen abin da ya shahi bunƙasa karkara, bunƙasa noma da kiwo da shimfiɗa ruwa na sha a cikin faɗin ƙasar ga tamu ta Nijar, sa'annan da shimfiɗa mulki na gari. Saboda wannan, jam'iyyar haro ta MNSD Nasara a zaman wanga taro da ta yi 3 ga wanga wata na Fabrairu, ta ce gaba ɗaya ta kawo goyon bayanta a zagaye na biyu ga ɗan takarar PNDS Tarayya Bazoum Mohamed bisa kan zaɓen da za a yi 21 ga watan Fabrairu. Saboda wannan, tana kira ga 'yan jam'iyya maza da mata da magoyan bayan jam'iyya da partuttuka na ƙawance waɗanda a tare da jam'iyya MNSD, cewa da APR, duka gaba ɗaya militankinsu gaba ɗaya waɗanga su kawo goyon baya 100% su zaɓi ɗan takara PNDS Tarayya Muhammad Bazoum ga zagaye na biyu wanda za a tsara 21 ga watan Fabrairu na wagga shekara da muke ciki. Shina kira ga 'yan ƙasa na Nijar duka gaba ɗaya masu son ƙasar Nijar ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya, masu son a samu haɗin kai cikin ƙasa da tahiya mai tsawo cikin jagorancin iko, tare da samun maye-mayen ma'aikatan ne na ƙasa su zama lahiya, su yi aiki ba tare jaye-jaye ba, duka su kawo goyon bayan su ga wagga niyya da bureau politique na MNSD ya ɗoka na shi kama ma ɗan takara jam'iyyar PNDS Tarayya ga wanga zagaye na biyu.
Haka zalika, wato jam'iyyar Anema Banu Zumbu ita ma ta fitar da tata sanarwa a jihar Dosso, da ta yi kira ga lokacin magoya bayanta da su goya ma ɗan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya baya, kamar yadda za ku ji ta ɗaya daga cikin mambobin wannan jam'iyya ta Anema Banu Zumbu.
Kwamiti na gudanarwa na jam'iyyar siyasa RNDP Anema Bani Zumbu, wadda General Munkaila Isa yake jagoranci, ya shaida muku a harshen Turanci, tun ranar 9 ga wata Fabrairu na 2019 muke da alaka cikin ƙungiya wadda ake ce MRN. To, Allah ya sa kandida na cikin MRN shi ya zo na farko. To, mu zaman mu, zaman jagoranmu General Munkaila Isa, zaman dattizanci na. In ka zamna da mutum baka ga laihin shi ba, ka kai kuskure shiga laihinka. Kuma gurin da ya sa ga zuciya a yi ma karkara aiki, a samu kwanciyar hankali ta dawo ƙasar ga, a samu lakwal ta bunƙasa da sauransu. Ya samu irin wannan cikin program kin Bazoum Muhammad. Kenan da mun kai taro yau Talata 2 ga watan Fabrairu na 2021, kwamiti na gudana na RNDP Anema Bani Zumbu a ƙarƙashin jagorancin shugaban shi General Munkaila Isa, mun kawo goyon bayan mu 100% bisa takarar Bazoum Muhammad na ranar 21 ga watan Fabrairu 2021. Kuma muna kira gare ku, duk inda kuka je, ku ba da wannan labari. Shi a maharin da mun ka sabko na cikin karkara mun ka faɗe shi, ba mun ka zamna ya mai muka yi mu kaɗai ba. A mutanenmu da mutanen tarayya mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa. Allah ya gwada muna ranar Lahadi 21 ga watan Fabrairu 2021, an ce Bazoum Muhammad Ya zan shugaban ƙasar mu Nijar da izinin Allah. Allah ka sa ai kamfani lahiya, Allah ya sa ai zaɓe lahiya, Allah ya sa ran Lahadin nan mu yi dariya, mu yi taɓi, Bazoum ya zan shugaban ƙasa. Allah ya kishe mu.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. A gobe za ku tarbi Alhaji Bizo Abubakar idan Allah ya kai mu ɗauke da sababbin labaran da rahotannin. Ma'assalam.